Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul kashi na 16. Babu fura, sai dai yanzu Hubbi zai fita sai ya samo mata. Tambarin sanan mata. Ke! Ya kira ta cikin tsawa. Ta jiyo gabanta na faɗuwa. Waye sa ki nan? Babu. To daga yau na haramta miki shigo min fat. Idan kuma kika ƙara, to ƙarshen zaman ki a gidan nan ya zo. Fice ki ba mutane wuri, ƙazama banza kawai, ballaga zaɗiyar titi kawai. A guje ta fice tana kuka. Hubbi, me haka? Ka fi kowa sanin laifin ni zai shafa ko? Na tsani ta ne honi. San ba ta da nutsuwa. Ta riƙa yin abu kamar ba mace ba. To ina ruwanka da ɗabi'unta tunda ba aurenta za ka yi ba? Ni Mahmud zan yi wa matata kishiya? Insha Allah ke ɗaya ce gare ni har a lahira. Murmushi ta yi ta dafa kushin za ta tashi. Umma ta faɗo falon cikin fushi, ta isa ta hankaɗa Abida. Mahmud ya hanzarin tare ta, ta faɗo jikinsa. Me haka Umma? Yanzu da ta faɗi me zaki ce? Ubanka zan ce, sallamamme kawai. To na ji dokarka akan sa'a. Ni ma na zo faɗa muku nawa ne. Umma, yanzu wannan balagaza har ta fi miki ni da abin da zan. Ba dogon sharhi na zo ka yi min ba, mijinta ce. Umma, shi kika dawo ruwa ban sani ba. Ni uwarka kake jifa da wannan kalmar, Mahmud? Miƙewa ya riƙe Abida. Yana kallon Umma ya ce, don Allah Umma ki je ɗakin ki, zan zo mu yi magana. Sai da ta wulla wa Abida harara sannan ta fice tana ɗingishi kamar gurguwa. Ƙafafun Umma na ciwo Hubbi, ka kula kada ya zama babba domin na lura kwana 2 haka take tafiya. Shiru yayi yana kallon ta. Wani kalar zuciya ke gare ki Abida? Duk yadda aka ci miki mutunci ke burin ki ki kyautata mata? Ya Rabbi, kada ka nuna min ranar da zan wulaƙanta wannan baiwa taka. Hubbi, tafi kada Umma ta yi fushi kuma ka tabbatar ka bincika abin da ke damun kafar ta please. Allah ya miki albarka. Abin da ya iya furtawa kenan. Amin, tare da kai da Umma da Umaiman mu. Murmushi ya riƙo hannunta. Sai da suka zo dab da shiga falon Umma sannan ya take. Sannan ya sake ta ta koma fat ɗinta. Rayuwa kenan, in baka mutu ba, baka gama ganin lamura mabambanta ba cikinta. Ta ambata cikin ranta ta zauna tare da son kawar da tunanin lamarin domin ingantuwar lafiyarta da na abin da ke cikinta. Bacci ne ya ɗauke ta a nan falo, fitsari ta farka ta ganta kwance. Fitsari ta farka ta ganta kwance saman gado cikin bedroom ɗinta. San bata san sanda ya kawo ta ba. Toilet ta shiga ta fito falo shan ruwa har ta gama. Toilet ta shiga ta fito falo shan ruwa har ta gama sha, bata lura da mutum ba. Tare da ya sarƙe shi ne ya tona shi. Salati ta sanya cikin rawar jiki. Cool down, ni ne. Ya furta cikin sarƙewar murya. Ya furta cikin shaƙewar murya. Wani salatin ta kuma saki ta dafa makunnin fitila ta kunna, haske ya wadaci falon. Daga inda take tsaye take kallon sa. Idanuwansa sun kumbura kuma sun yi kaɗa jajir. Jijiyoyin kansa sun fito fili. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta ambata tana tahowa zuwa wurinsa, ya saurin nufa bedroom ta rufa masa baya cikin tashin hankali. Kuka yake yi a bayyane, sai ita ma ta saki kukan ta faɗa jikinsa. Ya rungume ta suka ci gaba da kukan babu mai rarrashin wani. Kedi. Fauza ce ta yi siyayya domin wuri na samu na zauna ina hangenta. Zuwa can na ga ta nufi wurin kayan kwalliya. Girgiza kai ne domin na san ƙarya ne a zo siyayya Fauza bata haɗu da kayan kwalliya ba. Takunsa ya jiyo tamkar a ƙirjina. Takunsa na jiyo tamkar a ƙirjina. Na kalli mai shigowa, ai kafin ka ce kwabo na tsere. Ban nufi inda Fauza take ba sai na shige ciki na faɗa wurin dogayen riguna. Ganin mutanen wurin na kallo na. Sai na wayance na soma duba rigunan duk da bana da niyyar siya. Cikin basarwa ya bi bayanta da kallo. Tabbas ita ce. Ya furta cikin ransa, Jewel. Ya kuma furtawa a fili cikin low voice. Hanyar da nufa ya bi, ma'aikatan mall ɗin sai miƙo gaisuwa suke na ɗaga musu hannu. Gani haka kowa ya shiga nutsuwarsa. Na zaɓa Fauza dogayen riguna kala biyu saboda ni ba abociyar sanya su ba ce. Na fi mu'amala da atamfa, Pakistan da ƙananan kaya. Jewel. Na ce muryarsa dab da iyana. A take jikina ya soma rawa, na matsa kaɗan. Ya matsa ya take min yatsu da kwabashu ya murza. Kallonsa ne ƙwalla sun taru a kwarmin idona. Ya watso min mugun kallo, na kau da kai ƙirjina na harbawa. Saboda hangowa da ni kamar na san mai kalar aibal ɗin. Shin a ina? Sake murza yatsun da yayi ya sa ni dawo nutsuwata. Na ƙarfin halin cewa, dan girman Allah ka yi. Hannunsa da ya sauke saman shoulder na ya katse min kalmar haƙurin da na niyyar bashi. Yana kallon fuskanta, ni ma kallonsa nake yi. Ya motsa baki kaɗan. Za mu haɗe a karo na uku, Joel. Cikin raɗa ya furta hakan, sannan ya janye jikinsa bayan ya murza takalmin da ƙarfi kan yatsuna. Ya bar wurin cikin takun taƙama.
Sai da ya ɓacewa ganina sannan na sunkuya ina kallon yatsun wanda suka yi jajir suna tsatsafo da jini. Sosai suke min zafi. Ina nan duƙe Fauza ta iso. Hankali a tashe. Amma Batul, kin gama da ni wallahi. Kin sa na tashi hankalin mutane cewa ban ganki ba. Har waje na fita neman ki, shine wani ya ce min ya ga kamar kina nan side ɗin. Kama hannunta ne na tashi tsaye. Da yadda na so yin tafiya normal kasawa ne. A hankali nake taka kafar tawa har muka iso wurin biyan kuɗi. Amma sai muka samu an biya kuɗin duka. Fauza ce ta tsaya godiya, ni kam ne gaba ina tunanin dalilin sa na yin haka. Duk da ba shine karin farko da muke zuwa shopping a biya mana ba, amma wannan na yi mamakin faruwarsa, wanda na tabbata shine ya biya ba kowa ba. Ina tsaye jikin mota, Fauza ta iso tana jero min tambaya abin da ya sa mu kafata. Ban iya bata amsa ba, na buɗe motar na zauna gefen direba. Hakan ya nuna mata kenan ita ce za ta yi driving. Ta zauna a direba seat ta tsara min ido. Please dear B, tell me what is wrong. Nothing. Ban san iskanci, Batul. Ta yana kina ɗingishe kafa, na tambaye ki kuma ki ce min ba komai. Sauke kaina ne saman hannayena na kulle ido. Tsaki ta ja mai sauti sannan ta fizge motar cikin mita muka fice a mall ɗin. Gidan Mom Sara ta nufa, wanda kafin mu isa gidan yatsuna sun kumbura sosai. Sun kuyawa na ina kallon su, jini duk ya ɓata min takalmi. Cije lips na yi, one one kenan. Na fasa masa fuska shi kuma ya fasa min yatsu. Duk hayaniyar da su Sara da Fauza ke ina jiyowa daga cikin bedroom ɗin. Anti Kubra. Mugun zafi nake jin yatsuna na yi min. Na kasa daurewa kawai sai kawai na saka kuka domin ji nake kamar ana soka min allura a cikinsu. Sannan kukan kawai nake yi muradin yi. Cikin lokacin domin zafin bai isa na yi masa kuka ba. Ashe dai ba aljini ba ne? To waye shi? Miye ruwansa da ni? Zan yi duk mai yiwuwa na ga na guje wa haɗuwarmu a karo na uku don ban san me zai faru ba a haɗuwa. Batul, share hawayenki sanar da ni dalilin kukan. Mom Sara ta katse min zancen zucin da na faɗa. Maimakon in share sai na ƙara fashewa da kuka na kife kai saman fulo. Anti, na ce miki tana da jinnu, ina ga sunan saka motsa. Iskanci ne kawai Fauza, kuma yanzu zan sauke mata shi domin ta san halina sarai. Ɗagowa ne cikin zubar hawaye na nuna musu yatsuna. Suka shigo cikin kallon kafar zuwa can Fauza ta ce, "Waye miki haka?" Ban san shi ba. Ya tabbata gamo kika yi kenan da aljani? Harara na cilla mata ina goge ido. Mom Sara kasa magana ta hakan ya bani damar miƙewa na fice. Na jima zaune cikin mota kafin Fauza ta fito. Batul, ban san me kika ɗauke ni ba. Ina ga zan daina shiga lamuranki saboda kin nuna bani da amfani. Ni da banza duk ɗaya a gare ki. Na tabbata kin san wanda ya ji miki ciwo. Faɗa min ne ba za ki ba. To shikenan, rayuwa ce kuma na gode, Allah ya ba da sa'a ɓoye sirri. Ina jin ta bance da ita kanki ba har muka isa gida ta fice a fusace zuwa ciki. Ina ganin haka na san ƙarata za ta kai wa Momi sai na ki shiga na fice na nufi gidan mama. Yaya mamun na samu yana cin abinci can ƙasan maƙoshi na sallama. Ban sani ba ko ya jiyo oho. Na ya kan cushion na kwanta tare da hasko masa yatsun yadda zai gani. Ina jin sautin fitan murmushinsa. Ke basarakiya, ke ba basarakiya ba, amma mulkin ki ya ninka tasu. Ya furta hakan sanda ya kammala cin abinci ya fice. Ba jimawa ya dawo ɗauke da first aid box. Ya wanke yatsun ya sanya magani duk ina jin sa idanuwa na kulle da ɗan kwali na. Hawaye na zuba nake ɓoyewa. Hawayen azaba nake ɓoyewa. Gyara ya allura. Don Allah ka bani tablet. Ok, to tashi ki ci abinci sannan ki sha maganin. Ban musa ba na tashi, kaɗan na ci fatan Irish ɗin. Ya ɓalla min tablets na shanye kamar zan yi amai. Kwantawa na kuma yi tare da juya masa baya. A haka mama ta shigo ta same mu, ashe unguwa ta fita. Me ya same ta? Ga ta gaban ki mama, tambaye ta domin ni ban san komai a kai ba. Batul, ya ka kika ji ciwo? Tashi zaune nan ina yi mata sannu da dawowa. Salati ta rafka sannan ta ga idanuwa na sun kumbura. Ta iso a hanzarce tana shafa fuskata. Diya, me ya same ki? Faduwa ne kawai. Ayya sannu, amma ya faɗuwa ya wuce kawai Batul. To Allah ya ƙara tsarewa. Amin. To yau mu je ciki ki huta. Ban bayan ta ne muka shiga ciki. Ina lura da kallon da yayi mamun ke min na tuhuma. A gidan na kwana, Fauzi ta ki kula ni da gaske fushi take yi da ni. Ni ma share ta ne na shirya zuwa ofis yayi mamun ya sauke ni. Ina yin breakfast wanda mama ta shirya min tun tashinta da asubahi. Mama ta shigo idanuwanta kan yatsuna. Daughter, baki lafiya amma kika zo? Oya, kammala cin abincin samu lai kai ki gida. Ki huta sosai a kafar ta warke. Mommy, ciwon ba mai yawa ba ne, ba zai iya komai ba. Kin tabbata? Eh, zan iya komai. Masha Allah, amma ki huta na yau da gobe. Na gode. Babu godiya tsakanin mu daughter. Sun koyar da kai ne ta iso ta zauna gefe na tana taɓa yatsun cike da tausayawa. Garin ya haka ya faru daughter? Kamar yadda na sanarwa da mama ita ma hakan na faɗa mata.
Akan hanya na kira yayin mamun na sanar masa da kada ya zo ɗauka na, mami ta bani hutu. Ban samu kowa a gidan ba sai Baba Indo. Ban samu kowa a gidan ba sai Baba Indo. Sai Baba Indo kaɗai, sabuwar dattijuwa mai taya momi aiki. Da ɗaki na na shiga, na rage kayan jikina na kwanta. Babu jima bacci ya ɗauke ni. Jiwal, afuwan da na sanya ki kuka, ban san za ki ji ciwo ba, kuma na yafe miki, ni ma ina so ki yafe min. Ni ka ƙyale ni, bana son kana taɓa min jiki. Ina son ki, burina na aure ki. I hate you, ka ƙyale ni, zuciyata ba ta son kowa. Da haka tun da sauran mutuncinka ka fice hanyar Batul. Tashi zaune yana nazarin mafarkin. Batul kuma, ikon Allah, ko me hakan ke nufi? Jan hancin sai ya saki murmushi. I like her voice mai sanyi kuma cikin tsiwa. Sai dai da alamun magana na yi mata wuya. Ina son ki amma ba zan bar ki ba sai na hukunta ki. Oh, Abdul Ahad, ka fa ji mata ciwo a yatsu, ka yafe mata mana. No, sai na koya mata hankali. Agogo ya kalla ya ƙarfe 2:30 na dare. Tashi ya ɗaura alwala ya hau primate. Yana idar da sallah asubahi ya haye bed ya shiga da bed. Oh, ni Abdul Ahad, mami na sona da Batul, ga kuma wata Batul ɗin ta liƙe mu ruhi na. Ya ambata cikin limshe idanuwa yana jinjina abin da ya ƙudurta zai aikata mata. Cikin kwanaki 3 ciwon ya warke sarai bisa kulawar yaye mamun. Har lokacin mami bata ce min komai ba akan jin ciwon. Ina zaune bakin gado ɗaure da tawul, wanka zan shiga na tsaya amsa wayan mami wacce take sanar min da zuwan ta duba ni. Mami ta shigo na ajiye waya ina kallon ta. Da kuwa ta watso min na kulle bakina ina dariya. Ƙani yake momin dad. Wato in ban tuntuɓe ki ba za ki sanar min ya abin ya faru ba ko? A'a momi, ki yi haƙuri. Tsaki ta ja ta juya za ta fice na hanzarin cewa mami ta ce tana kan hanya. Bata amsa ba ta fice, na faɗa wanka ina dariyar momi. Wai ƙani yake momin dad. In ko daɗi ya ji zaki sha ƙorafi kan. Momi tare da Husna suka zo cike da kayan dubiya kamar wacce ke kwance gadon asibiti. Ɗaki na na kai Husna muka bar su mami suna gaisawa. Sai kalle kalle Husna ke yi a ɗakin da mun haɗa ido sai ta wayance tana latsa wayarta. Zaman kurame muka yi na tsawon 30 minutes kafin Fauza ta iso. Suka balle da hira ina jin ta tana sanarwa da Fauza rashin sabona. Ai Batul sai addu'a, ba kowa take sakewa da shi ba, amma tana da daɗin zama fiye da zatonki. Ni kam ban shaida ba tunda ko ruwa bata kawo min ba, kuma tunda ta ce min sannu bata sake min magana ba. Ke ma ai da laifin ki sissa, in ta yi shiru sai ki takalo magana kan dole ta tanka ki. Ke dai kawai kina kare ƙawarki. Dariya Fauza ta yi ta matso kusa da ni ta manna min mintsini. Na saka ihu suka ƙyalƙyale da dariya. Sai dab da magariba direba ya zo ɗaukan su. Ina jingine jikin mami tana min magana cikin raɗa ina gyaɗa kai. Abdul ya matso ya ce, Momi ta ce ki kai ta su gaisa da mama. Amsawa ne muka fice zuwa gidan mama yayin da Husna ta ki biyo mu, kuma mami bata matsa mata sai ta biyo mu ba. Har dab da gate mama ta rako mami suna ta hira kamar sun jima da sanin juna. Gate aka buɗe yayi mama ya shigo saman keke cikin sport wear. Cikin sanayya ya gaishe da mami. Dr. Mamun, ashe ina shigowa unguwarku ban sani ba. Murmushi yana yi wa mama bayanin ita ce Hajiya da yake duba family nata. Nan sa ƙara ɓallewa da hira har aka soma kiran magariba a wasu masallatan. Dota, shi ne mamun da Hajiya Zubaida ke min bayanin zai aure ki? Gaba na da sauri ban amsa ta ba. Abdul ya kamo hannunta yana waige-waige, gudun kada wani ya ji gulman da zai mata. Jalal ya dai? Sake waiwayawa yayi, tare da yin ƙasa da murya ya ce, ba ta son shi, shi ya faɗa min. Kai my boy, da gaske? Eh, ya ce yanzu ɗiyar yayi eh, ya ce yanzu ɗiyar yayan Abbansa zai aura, amma da Allah kada ki faɗa wa kowa, domin ya gargaɗe ni da in yi shiru. Ƙayataccen murmushi mami ta saki tana shafar kan Abdul. Smart boy, ba wanda zai ji, amma ni ma zan baka saƙo wurin daɗin ku, kada ka bari kowa ya gani, ka ji? Ba zan bari ba, a hanyar dawowa masu jin zan bashi. Very good. Ta ɗauki memo da biro cikin bag nata ta yi rubutu ta ninke ta miƙa masa. Ya tura cikin aljihun wandonsa. Me kake son in saya ma? Laptop. Tun gobe daughter za ta taho mana da shi. Na gode mami. Ba komai, ka ɗauke ni tamkar Hajiya Zubaida. Gyaɗa kai yayi bayan sun tafi na rutsa Jalal kan sai ya sanar min da abin da ya faɗa wa mami. Ya tsuru tsuru na rashin gaskiya. Mami ce ta rufe ni da faɗa ya samu damar tserewa. Washe gari mami ta bani laptop sabuwa dal, product ɗin Lenovo ce na kamo ma Jalal. Sai tsalle yake yi cike da jin daɗi, mami na taya shi domin ni kam haushi ya bani. Domin da mun haɗa ido nake maka masa harara shi kuma ya min gwalo. Yayi mamun, dama ka san mami? Eh, na jima tare da su, ina ga tun kina sabis a kamfanin ku. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.